A safiyar wannan rana ce ta Talata 15 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2026 aka ƙaddamar da tsarin nan na rabon ruwan sha da ma'aikatar da'irar birnin Damagaram ke gudanarwa domin sauƙaƙawa al'ummomin unguwanni daban-daban masu fama da rashin ruwan sha domin rage musu wahalhalu na rashin ruwan. An ƙaddamar da wannan tsari ne a unguwar Tashar Makeri da ke cikin shiyya ta biyu. Bikin ya samu halartar gwamnan jihar Damagaram Kwanal Masallaci Muhammad Sani, shugaban da'irar birnin Damagaram Alhaji Isu Maman, mai alfarma Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, wakilin gwamnati na shiyya ta biyu, shugabannin jami'an tsaro, wakilan kamfanin ruwa na Spain da ma na NDA da ma masu unguwanni. Yayin da yake jawabi na buɗe taro, shugaban da'irar birnin Damagaram Alhaji Isu Maman ya bayyana cewa
La ville de Zinder fait face depuis plusieurs années à des défis structurels importants en matière d'approvisionnement en eau potable.
Shekaru da dama, birnin Damagaram yana fuskantar matsaloli da dama ta fuskar samar da ruwan sha, ganin yadda ake samun haɓakar al'umma da kuma illolin sauyin yanayi wanda yake taimakawa wajen fuskantar ƙarancin ruwan. Bugu da ƙari, wannan lokaci da ake fama da tsananin zafi a halin yanzu yana haifar da ƙaruwar buƙatar ruwa. Mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, yayin da yake jawabi, ya bayyana yadda tsarin na rabon ruwan yake gudana.
Bayan damana, in aka kai wata na huɗu zuwa wata na biyar, ruwan ƙasa sai su ƙara yin ƙasa. Kenan ruwan da ake samu ana haƙowa a nan Zandayar ba su isan mutanen cikin garin Zandayar. Shi yasa kamfani na NDA sai ya kasance ya fara rabon ruwa, wani wuri a ba da, wani wuri a tsaida, saboda ruwa su ishi mutane. To shi yasa mu kuma a in wannan lokacin ya zo, sai mu riƙa dibi mu gani unguwa wanda suke da matsalar ruwa, kamar waɗanda ya kasance suna bakin gari ko wanda suke bisa tudu ko kuma dai sauransu. Shine muke kawo wannan taimako a zo a ƙara ba mutane ruwa, saboda ya kasance a samu abin da za a yi na gwargwado na rana duka.
Mai girma gwamnan jihar Damagaram ya kuma yi fatan kawo ƙarshen wahalhalun ruwan musamman a birnin Damagaram.
Sai in ce Allah ya sa wannan shine rabon ruwa na ƙarshe da za mu yi a cikin garin Damagaram. Saboda watanni kaɗan da shugaban ƙasa ya zo nan garin, ya kawo mana babban albishiri. Mun samu babban projet nan cikin sati kaɗan, wannan projet zai zo ya fara aiki a nan cikin jihar Damagaram. Za a ƙara mana ƙarfin ruwa da muke samu kullum. Kenan da yarda Allah, baɗuwar haka ina tsamman ba za mu samu matsalar ruwa ba a cikin garin Damagaram.
Daga nasu ɓangare, masu unguwannin da ake gudanar da rabon ruwan a madadin al'ummarsu sun bayyana jin daɗinsu da ƙaddamar da wannan tsari.
Eh, gaskiya na ji daɗi fiye da yadda ba a tsammani. Gaskiya na ji daɗi, wannan abun ya mun daɗi saboda mutanen mu, al'umma mu a nan wurin rabin guda ruwan tafki suke sha. Mai ruwan tafkin nan ku gashi jirgi ake kaiwa ana zubawa. Wannan jirgin ko iya cuta ga mutane. Ne wannan kaga an rage wa mutane wata matsala. Eh, wannan ni na ji daɗi, na fi kowa jin daɗin wannan abu.
Muna murna na buɗe ruwa da aka yi na unguwa saboda matsalar ruwa da ta yi yawa a yanzu. Wannan buɗe da zai za a taimaka ma jama'a sosai. Amma kuma wannan motoci ya kamata a raba su waje waje, sai su taru a wuri guda. A waje wuri inda ke da famfuna, inda ke da matsalar ruwa sosai, a kai motocin. Ka ce su sa wuri ɗaya. Kuma yara a riƙa ja baya su kasa su zo wurin inda za a samu matsala.
Wannan tsari na rabon ruwan da ma'aikatar da'irar birnin Damagaram ƙarƙashin jagorancin shugaban da'irar Alhaji Isu Mamman na matuƙar sauwaƙawa al'ummomin unguwannin da ke fama da matsalar ruwa samun sauƙin rashin ruwan. Kuma tuni a wasu unguwanni masu hannu da shuni na ci gaba da gina forage domin ƙara kawo sauƙi wajen rage matsalar ruwan.